أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To wa ƙara Allah tabaraka wa ta'ala ce wa zakirina Allah, masu zikiri na maza, zikiran kasiran, wato zikiri wanda ya zama mai yawa, don kasiran ɗanan na atin masdari ne mahazufi. Wa zakirata kuma sannan da masu zikiri na mataye, shi ma haka nan da zikiran kasiran. To da yake samu yawaitawa a cikin zikiri wanda shi Allah yake ambato a nan, ala hasbi maratibin nasi, ya tabbata akan gwargwadon martabobi na mutane yake daban-daban, ba wai dukkan su ba a ce ya ka martaba su guda. To annasu su ko mutanen nan da Allah yake ambato a cikin wannan lafazin aya, amatun akwai waɗanda ake ce ma'amawa. Ama wannan su ne masu martaba farko, sun yarda da Allah, sannan sun yarda da kowace irin nau'in halara wadda wato ya suke da'irarta. In ma da'ira ce wato suke ta Muhammadiyya, sun yarda da ita. To amma dai su ne martaba iyaka farko, kaga ga salimi, ga yadda, ga imani, ga musulunci, ga komai, amma nan suke. Muridu akwai ko muridai waɗanda yake yaka sun yarda da halarar da zamanin da suke cikinta, kuma sannan har sun karɓi aurade na wannan halarar. Wasu nuna akwai waɗanda suka yi wusuli wanda sun yarda da wannan shehun wannan zamani, har sun samu wato wusuli, sun kai wato ya kame sun sadu da Allah. Wa arifuna, sannan kuma da arifai wanda kawai sun yi zurfi a cikin wato ya kame tahiyya sanin Allah. To fa da yake samu yawaita zikirin na fi haƙƙin ama, a cikin haƙƙin amawa, salasu mi'atin, 300 fi kulli yawmin. In aka samu ami kowane yini ya yi zikiri 300, to shi wannan ya an samu zikiran kasiran gare shi wanda Allah ke nufi. Wa fi haƙƙin muridin, a cikin haƙƙin muridai su ko in aka samu 12 alfa fi kulli yawmin, a samu zikirin nan 12,000 a kowane yini. To in aka samu ga muridi yana yi iyaka zikirin nan 12,000, to shi ma ya an samu wato zikiran kasiran gare shi wanda Allah ke nihi. Kaga wannan ai kaga sai maftuhi wanda zai kwarkwale wato ya kame ya faɗi martaba kowa ya faɗi haka. To amma ba wai a ce ya kaka kama la ilaha illallah, la ilaha illallah ba, a'a, ga irin abubuwan da kake lizimta kowane lokaci, idan aka lissafa su da Allah ya su aka same su sun kai 12,000, shikenan. Kamar yanzu kana iya lissafa tun daga lazumin ka na da lazumin ka na marice da kuma ita ɗariƙar Tijjaniya, sannan da duk kuma abubuwan da kake lizimta, da an same sun kai 12,000, shikenan. To fi haƙƙin arifi ne shi kawo a cikin haƙƙin arifai, zikiran kasiran gare su wanda Allah ya kake nihi. To adamu hudurul gairi, rishin ɗarso wani Allah ala qulubihim akan zukatansu, to shine zikiran kasiran gare su. Yanzu a cikin zuciyar arifai a ce wani Allah ya ɗarsu a cikin zuciyarsa ko da aƙalli daga cikin sakan bai ɗarsu ba, to shine zikiran kasiran gare su. Amma aka samu sakan guda wani Allah yana gitta a cikin zuciyarsu, wani harara na gitta a cikin zuciyarsu, to su ko ba a samu zikiran kasiran gare su ba. Wuro sahawan aka ce amma biduri sahawin, amma banda mancewa wa gabalatin, banda wato ya ka gafada wa kasalin da ƙuya, ya ce kai walau sahawan ko da wato ya ka rau kannuwa da su ya zan wani Allah ya shiga a cikin zuciyar shi cikin sakan guda, to ba a samu wato zikirin kasirar ba ga arifi. To amma abin da ake nihi ya kada nan a fa sani Wato ya kawo misali addini ba abin da ya yi wuya ta shi ne sa iyaka annabi ya ce inna dina ba da a gariban wasu yarzu gariban, saboda ko ya kawo ya ta ma'ana to tabbas wato ya ka jirgin annabi za a shige. To shari'a annabi ita ce jirgin annabi. Yadda ka sa annabi Nuhu yana da jirgi, kowane ba annabi yana da jirgi. Haka kowane waliyi shi ma daga cikin waliyai shi ma yana da jirgi. Jirgi ne iyaka ɗin nan da'irar shi da abin da yake nuhi da yadda yake son dukkan muridan shi ya kasa zo su yi su saman cikin halara ta, to shi a jirgin in sun haye daidai haka iyaka haka za a tafi da su, ba mai samun matsala. Dukkan haɗurɗan da ke cikin duniya iyaka za a wuce da su iyaka lahiya lau. To fa zikirullahi, zikirin Allah fi bidayatul wilaya, a cikin bidaya ta wilaya. Awwaluhu farkon shi azzikiru bil lisani, zikiri wato bil lisani. Min gaira to ya ka fikirin, babu wani tafakkuri, ba wani tunani, babu komai, aka a dai samu ya kai ta zikiri a bil lisani. Kuma ba wai dole sai lafzin la ilaha illallah ba, kowane abin da duk kake karantawa, sallah da kake ganin ta zikirullahi ne, salati ga annabi zikirullahi ne, abin da dai ake ne ka fuskanci Allah da abin da gaskiya. Aw tafakkurun biduni zikirin, ko kai ta tafakkuri wato na Allah amma ba tare da kaya zikirul lisani ba, to shi ma wannan zikir duk zikiri ne amma a cikin bidaya wilaya. To mataki na biyu sai shehu ya ce sun ma zikirul qalbi, sannan sai zikirul qalbi shi kuma biduni lisani. Daga wannan sun ma zikiru ma tafakkurin, sannan sai zikiri tare kuma da tafakkuri tare. Bayan kawo shi ya kaga wata martaba ta daban. Sun ma zikiru ma hudurin, sannan sai zikiri tare da huduri, duk abin nan da kake karantawa ko salati ko menene kana jin abin da kake karantawa kai. Tun kana yin karatun abin baka jin abin da kake karantawa, abin wannan abin da duk kake karantawa kana jin. Sannan sai wannan martaba. Sun ma zikiru ma a gaibatin, sannan kuma yin zikiri tare da fakuwa an masu wallahi tabaraka wa ta'ala. Tare ko menene ya zanga ba anaka, wato in ba Allah ba sai dai Allah kaɗai ne zan haliri da gare ka. Shine zikiri tare da fakuwa ga duk abin da ya wunanci Allah tabaraka wa ta'ala, ko menene ya ka gifta anhu, wato ya kalo misali kai baka tare da shi ka faku gaban shi ba ka maganin shi ba, sai dai abokan halarci da Allah, sannan sai wannan martabar zikirin. To in ya kai wancan ya fani sai zan ya ƙare a cikin af'alu, sun ma ya fani sai zan ya ƙare a cikin sifatu, sun ma ya fani sannan sai ya ƙare a cikin zati. Kaga wato ya kame bai ƙetare wato ya ka a cikin martabar nan. Fana'un fil af'ali, sai wato ya ka sai ya fana'i a cikin wato ayyuka, ya ga komi fi'ilullahi ne, hashi har komi babu wani fi'ilullahi sai dai fi'ilullahi. Ya narke ya yi fana'i a cikin haka. Kuma in ya kai ga wannan martabar duk sakan guda ana ba shi tun daga farkon tajalli har da yake. Wa fana'un fi sifati, sannan kuma wato sai ba wacce martaba sai ya fana'i a cikin sifofi. Wa fana'un fi zati, sannan sai kuma ya zo ya fana'i a cikin zati, ya kaya ya karar da komai babu komai, wato ya ka in ba ya kame zatin ba. To alfana'u fil af'ali, shi ko fana'i a cikin ayyuka irin yadda ake yin shi. To shi ko ai fana'i a cikin ayyuka kasirun abu ne wanda ya zama yawa minal mu'minin, ga dukkan mu'mini, duk mu'mini kafin wato suna fana'i a cikin ayyuka. Wasalu sun yi wusuli ilaihi zuwa ga iyaka aikin nan gaba ɗai, wato ya kawo misali suna ganin komi aikin Allah ne. To ga yanan sai kawo irin yadda za a gane fana'i a cikin aiki, ya ce man arafa, wanda ya gane ko ya sani yaƙinin sani yaƙini, ana la fa'ila fil wujudi, ba wani mai aiki a cikin wujudu. A wani mutum 19 ya san duk ba wani mai motsar da wani abu kwata-kwata illallahu sai Allah tabaraka faƙat, sai Allah kawai.
In ya san haka, to wannan fanni fi af'al. Ko martaba ce wanda yake iyaka ta ama, martaba ce wanda yake ta farkon musulmai, wanda yake iyaka duk a cikin awalimu 19,000 ɗin nan kasu ga wani zuhurin tajalli yana bayyana face in ba Allah ke bayyana da shi ba. To duk wanda ya yi haka, ya san haka ya ƙina, to shi ya yi fana'i a cikin wato ya kaga wannan yadda aka ce a cikin ayyuka. Kulluna, dukkan mu wato ya kama ma'ashar musulmin, ya arafa haza, yana sanin wannan, kuma sannan ya yi wato fana'i a cikin wannan. To wanda duk kuma bai kai ga haka ba, to shine wa iyaz billah. To haɗarin da ke cikin wannan zamani, a diba a gani wato ya ka Allah misali, duk inda ƙasashen musulmai ke, tun da ƙasar Laraba har waɗannan hanna, sai ka ga wato ya ka wannan abu ya yi kucce musulmai. Su dai wato ya ka duk ƙasashen Laraba da mulkunsu da komai da komai ɗinsu ya ka sun zan tsoron Turawa suke na tashin hankali, suna ganin in an bar su iyaka shi kenan duk duniya ta ruguje, kuma ba arziki ba komai. To kuma su kuma na nan iyaka misali musulmai na nan irin wato Afirka, su kuma gani suke in sun rabu da muluku ɗinsu shi kenan duk abu ya lalace, ba kingin arziki, ba ganin tasarrufa wato iyaka daga janibi iyaka daga Allah. To babban halaka, abin da ake ce ma halaka, ganin rashin iyaka zuhurin tajalli ba daga Allah ba. To duk wannan shine ɓatta, shine iyaka halaka. Duk musulmin da ya ƙara rayuwa akan haka bai mutuwa da imani. To ma alfa yaqina, wanda ya gane ko ya sani sani ne yaqini, annal muttasifa dahir, mai sufantuwa bi sifatil kamali, da siffofi wato na kamala, to huwa Allah, shine Allah. To hada wannan faniya fi sifati ya ƙare, ya narke, ya tulaka a cikin siffofi. Amma wanda ya san haka, duk ba mai wato ya ka siffantuwa da siffa irin ta kamala in ba Allah ba. To abin shi ko ka gane wato ya kame ake ce mu siffa ta kamala. Idan ka zai wato ya ka kowane abu ba mai iya bayyanar da shi in ba Allah ba. Kamar yanzu kan kaddarawa sai a ce ka je kai sata, in kai sata to kai ne ya kasu yake gare ka. Amma ita wannan satar da kai a ce wai lallai wannan satar ta ka ya ka Allah bai san haka ba, kuma ba Allah haka yake nufi da kai satar ba. To shine iyaka Allah sa ka samu Allah na nafasu. Ka gani? An yakuna fi mulkihi ma la yuridu ta'ala Allahu an zalika huwa kabira. Ya zamo abin da ake cewa mulku, wato duk tasarrufa ta na zahiri kaf shine mulku. Shine cewa wal mulku wal malakutu qudratuhu wa ma tamsu mashi'atuhu bihi lam yudriki. Duk abin da ake gani, kamar yanzu ya kana misali a ce duk abin da ke gudana nan da nan Najeriya da duk da duniya da komai da komai, ba wai haka Allah ke nufi ba. Ɗaukar haka ɗin to shine ka samu Allah na kasu. Don haka Allah ke nufin abin ya kai ta ke gudana. To amma kuma su waɗanda abin ke gudana ya kan gare su, ana iya dibin fannin da za a sa musu iyaka na ƙasi. In an diba shari'a ta hana abin kuma iyaka sannan su suna yin wannan abu, sai a ce na ƙasi gare ka, amma ba dai ga Allah ba. Hada aina sifatin Allah, ina ne siffofin Allah suke? Tabaraka yayi albarka wa ta'ala ɗaukaka. To sifatul ma'ani, siffofi na ma'ani su ne iyaka siffofi na Allah. Kowa ya san abin da ake ce sifatul ma'ani. In ka ce wujudu, haka na ce aka kurga irada, ilmu, hayatu, san wasu kalamun qadiran wa idan wa ilmu hayyu wasu mai wasu wata kalma haka lokacin iyaka mai ilmu wa qawo makaka kiyam, duk da ka je iyaka kai ta zuwa da su har sai ka kawo su 66. Kama na ta'allamu, kamar yadda muka ga mu kanmu muna sanowa fi ilmin kalami, a cikin ilmin kalami. Abinda ake cewa ilmin kalami wato iyaka ilimin tauhidi, wannan shi ne ake cewa ilmin kalami. Al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu wa sam'u wal basaru wal kalam, waɗannan su ake cewa sifatul ma'ani.
Amma fi bidayatul tauhidi, a wannan bidaya ce ta tauhidi, ba wai a ce ya ka an masa da an dan fara shiga ba, balle a ce an kai ƙofi. Na ta'allamu, muna sani anna hadhihi sifatullah dahir, waɗannan siffofi ne na Allah, muna sanin haka. Tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Shehu na faɗin wata magana, yana cewa in ka ara abu, ka maida wanda ka ara abu ne cikin ɗaukan tun kafin ya buƙaci abu ne, har sai rayuka sun ɓaci sannan ka maida abin. Amma in ka maida cikin wato ya kason rai, to yana yiwuwa sadda ka bai sai ce ɗauki abin na baka. Ba abin da Allah yake shehu ke ni, idanun nan naka da kake gani ka tabbatar ba naka ba ne, na Allah ne. Jin nan da kake yi ya ka tabbatar ba naka ba ne, na Allah. Duk gaban nan ka tafi wato waɗanda aka sa shari'a ta jalla alil insani su jawabu fa ya laita lam yakun wal mu yula mu wa qalbu sun sun wa nazu wa badu fadu sun sabi'u hayyan. To su waɗannan wato gaban shi ne shehu ya kai kire ya ce to kamar yadda su da inda ka musu, ma'ana komai ka ga Allah ke yi da waɗannan abin ba naka ba ne. Ya ce to in Allah jinjina ya jinjina jiya, to ya kare gaskiya ji ka mai da mai, to shi Allah sai ya zo wato ya ka Allah misali in ka je lahira sai ce to ya baka su, sai su zanna ka. Amma in ka bari he da ya danne ka da ƙarfi an sa, ma'ana sai da mutuwa ta zo ka sannan kare aka mace ka ga abin da in ya an sa da ƙarfi bai mai dama. Shi ne bidaya tauhid. Walakin daga dai anna hadhihi sifatu Allah tabaraka wa ta'ala, walakin daga dai nusharukuhu, shi Allah muna tarayya da shi fiha a cikin su waɗannan sifofin. To ma zalika, tare da wannan, hadha huwa allazi hajabna, wannan shine wannan abin da ya haske mu ga Allah. Kallon da muka ga, in mun ga abu sai muka ga mu muka gane shi, in mun ji abu sai mu ji mu muka ji shi, in mun yi magana sai mu ce mu muka yi magana, in muka sa hannu muka riko abu sai muka ga mu muka riko shi, in ma muka sa kokuwa iyaka misali muka kada mutum sai muka ga mu muka kada, in an kada mu sai mu ga mu aka kada. Kai ka je duk daga nan ganin da muka jingina abin nan gare mu muka ce mu muka yi, to shi ya hajjibe mu ga Allah mu mai su. To shi ne sai ya ce ya kawo tarayya gare shi, kuma shi a hijabi gare mu, babban hijabi, ba yadda za mu ya kamo mu idrakin Allah mu ne. To wannan mahallin shi ne sa aka sa yanka shari'a. Wannan mahallin nan ne aka sa shari'a. Da za mu ga komai ba namu ba ne, ba mu ke komai ba komai iyaka farko da ba a sa iyaka shari'a kawai da sa a cikin tauhidi. Shi ke nan iyaka a me. To daga nan ne iyaka misali wanda duk kake ganin har in kai ka ga kai, to tun da ka ga kai, to sau sai a hukunta ka in ba kai daidai ba. In kuma wato kai daidai kuma Allah sai ya sa faralu ɗin shi sai ya ce to kai kai kuma sannan sai ba ka san ko gare. Amma da sharadi sai ka ga daidai. Idza tarakana lahu sifatuhu, idan mun bar siffa ta gare shi, shi Allah kwata-kwata, muka zan la qadira ba mai iko illa Allah, sai Allah muka duba mu ke ikowa. Balle wai haka je muke na sai na ɗauka sai ne kaza sai ne kaza. To ka ga wannan ya ka misali duk jahilci mutum ya tattare. Ko ko ce in na hau mulki zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ku a gabiya wato ya kame galiyai. Kai akwai mai irin abin wanda ba Allah ya ka tashi shi ba. Har mutum ya ce ya ka zai kaza zai kaza, ko kuma wawaye wasu ku yadda. To idan muka ga wannan sifofi gare muka ga la alima illallah, ba masani sai Allah. Muka ga la murida, ba mai nuhu illallah sai Allah. Muka ga la sami'a, ba mai ji illallah sai Allah. Muka ga la mutakallim, ba mai magana illallah sai Allah. Wala basira, muka ga ba mai gani illallah sai Allah. Wala mutakallim. To man alima hada, duk wanda ya samo wannan wasala ila fana'i fi sifati, ya yi susuli, ya Allah zuwa ga fana'i a cikin sifofi.
Hada wannan qaribin min al-usuli ya dai sadu zuwa ga fana'i ga siffofi, amma kusa da yake da yayi usuli sai dai bai usulin ba. Wannan magani na yaƙini ba wai ya kawo to ya ka gani a faɗi ba, wato kai da kai muƙamul imani ba shi ba. Wa man alima, wanda duk ya sano yaƙinan sani na yaƙini ana da mawudu da su wallah, wanda duk ya sano sani na hakikatan ba wani abin samu kwata in ba Allah, ko alama ko da azara ko da saka ɗari ko menene ya tabbatar da haka. To haza kada yau hakikan wannan ya ƙare ya narke fi zata a cikin zati, amma wanda ya samu haka. Haza huwa allazi wasala, wannan shine wanda ya ka sadu da Allah, kuma wato aka shi ake cin wanda ya mutu. To a tammu hijabi, duk mahi wato ya ka cikar hijabi, a ce hijabi ya kai inda ya kai, an wujudi shay'in, tabbatar da samuwar abu, suwa wujudul haqqi tabaraka wa ta'ala, wato wani samuwar tabaraka wa ta'ala, to tabbatar da shi wato ya ka shi ne ya ka wato a tammu hijabi. Ka ana kamar yanzu ya ka duk gaba ɗaya ya ka ana misali an tabbatar da wato in sauƙi ne sai a ce an hukumomi, in sauƙi ne shugaban ƙasa ya yi kaza, ya yi kaza, ya kawo bala'i kaza, ya kawo kaza, to duk ne shi ne akan hijabi, kuma shi ne iyaka mai cika fata a ɓace gaba ɗaya ba ta ka in aka dai haka halaka za a yi. Musulmai wato sun saki gurbi ba su iyaka a kan hanya. Ina so da zan da lafiya. Tabaraka wa ta'ala wato da sahib hadha al-maqam. Wa kullu hadha, to ya bari ya koma baya. Wa kullu hadha al-mazkur, duk wannan abin ambatowa da aka ambata miftahu mabuɗi ne wanda za a sa a buɗe har a kai wato ya kaga fana'i ga sifatu, ga fana'i a cikin af'alu, ga fana'i a cikin zati har a wuce. To zikrullah tabaraka ta'ala, zikirin Allah shine mabudin wannan abu wanda za a kai iyaka dogare shi. Amma a ta sani iyaka tasbihi zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne, duk abin da aka fuskanci Allah, salati zikiri ne, duk abin da aka fuskanci iyakar Allah da shi, to wannan shi ne iyakar zikrul lahi. Ba wai sai a ce la ilaha illallah, wato iyakar shi ne dai, wato iyakar afalul zikiri misali. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa in kurullaha, ku yi zikirin Allah kasiran, amma sai Allah ya ce zai yawa. To wa kullum ibadati, dukkan ibadoji, laha awqatun, hukunta ya tabbata da gare su, su ibadodin nan. Wa hududun kuma suna da iyaka cewa in ma sallah ce a ce bakin raka'a huɗu, ita ce dai wato iyaka a farko ibada. Ko menene? As-salatu sallah, wa hiya ahaqqul ibadati, ita ce mahi so ibada ila Allah, zuwa ga Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ɗaukaka. Amma duk da ita yudar waqtun, ana samun wani lokaci tumna fihi salatu, ana haramta sallah a cikin wannan lokacin. Lokacin da rana za ta huɗu kaga haramu ne a sallah. Lokacin da rana za ta fada kaga haramu ne a sallah. Bayan an yi sallah to ya ka asubahin kaga ba a yi wata sallah ne sai in rana ta huɗu, ka karahiya ne. Bayan sallar la'asar ya ka ba a yi wata sallah ne, ka karahiya ne a yi sallah. Amma in za ta wada sadda liman ke huduwa, wato an hana a yi sallah. Duk wannan kaga wato an hana a yi sallah. Amma sai dai waɗansu malamai sun ce banda wanda ake bi ranko. In ana bin kan rankon sallah iyaka da yawa, duk lokacin da aka hana aka karhanta, to kai halal ne ka tashi ya kai ta rankon sallolinka. Don abin da ake so ka tattake ka biya ko baka san lokaci na kusa ba. At-tanakkulu, yin nafila, la yajuzu, ya halanta al'ana yanzu. Ya faɗi wannan magana ne lokacin sadda to ya kai yake karatu. Al'ana ya ce yanzu ne sai huɗu ya ce ba da asar, ba da asar, bayan ana bayan sallar asar da ake wannan karatu. To shi ne ce ya kai yanzu bayan asar.
Yanzu suna nafila ba ta halanta. Wasu kazalika azumi yana da to lokacin da bai halatta a yi su. Radda ake yin idi haramun ne ya kaka azumi, annabi ya iyaka ya hana. Haka nan wato lokacin ayyamu Mina ba a yin iyaka azumi. Kamar nan muna ce iyaka, to lokacin da ake iyaka wato iyakan yayyane, duk ba a yin azumi iyaka ga waɗannan kwanuka. Kullum ibadati, dukkan ibadodi umar abdu biha, ana horon bawa da su ibadodin nan fi wakatin a cikin wani lokaci. Wurin ana hanawa an ha daga su waɗannan ibadodin fi wakatin akar a cikin lokaci wani na daban. Kamar illa zikirullahi tabaraka wa ta'ala, sai dai zikirin Allah tabaraka wa ta'ala shi ko na cikin ibada. Shi ba za ka samu lokaci ba daga cikin auqatu ya ka Allah ya hana. Ƙara sai Allah ya ce kasiran. Cewar da Allah ya zikiran kasiran, to ka fa sani ga janibin ka yake zikiran kasiran, amma ba ga Allah ba. Faƙat da za a ce tun daga sadda wato ka balaga ba ka taɓa wato samun sakan gaba ka tsallake wato ya ka sakan guda wato ya ka zikiri kake, duk aka tattara su ga Allah iyaka kaɗan ne iyaka ko daina maka sakan ko alif, sai dai janibin ka. Amma sai Allah ya ce ilkuru laha, kaga duk gaba ɗaya wannan iyaka umarni ne iyaka na jami'i. Zikiran kasiran ka gana an kawo wato ya kawo mazarin da aka shahida wato zikiri mai yawa. Kama sayati, kamar da sannu zai zo fil ayatin al'atiya a cikin aya wadda ta zo tana ta yi. Yani fi kullu makanin, a kowane makani an hallanta a zikiri. Wa fi kullu zamanin, a kowane zamani an hallanta a zikiri. Wa fi kullu halin, a cikin kowane hali wanda ɗan adam yake ciki ba an hallanta a zikiri. Kowane irin hali da ɗan adam yake ciki. Wato izkurun laha, ya kai abokin magana, kai zikirin Allah haliran idan kana halarci, au ga'iban ko kana ga'ibi kai ta zikirin Allah, musafiran ko hala kauruka kana matafi kai zikirin Allah, au muqiman ko hala kauruka kana tsaye kai zikirin Allah, a'iman wato kaga muqiman kana mai tsayuwa kamar kana mai tashi tsaye, ko kana ma tsayen, au qa'idan ko kana zaune, wa alajan bika ko kana akan gefen ka kishin gidin, fi sihatin ko kana cikin lahiya kai zikirin Allah, wasu kumin ko kana a cikin janti kai ta zikirin Allah, fi yusurin a cikin wato ya ka kana gani kai ta zikirin Allah, wa usurin ko kana cikin talauci kai ta zikirin Allah. Wa fi kulli halin akai a cikin kowane hali min al-ahwal, a cikin halulluka na daban-daban wato aka ba a cewa ga hali wanda aka toge wanda Allah ya hana ka zikirin Allah. Alaika na hore ka zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Al'abdu wato bawa laysa lahu illa Allah. Shi ko bawa ya sani bai da komai in ba Allah. Duk bawa ya zo ya ce wannan abu shi ke da shi ya yi makan shi ƙarya. In ka ce mulkin Najeriya ke gare ka makarici kike. Tun kafin ka mutu za ka zo iyaka mulkin Najeriya ta kuce gare ka baka iya komai. In ka ce ma mulkin duniya ke gare ka za ka zo a ce iyaka za ka kai ƙarya. Don kamar gobe ne iyaka za ka gane shi iyaka an misali ya koma kamar mulki kan baka taɓa mallaka kuma ba. Duk abin da ka mallaka in ma gida ka ce gare ka wato ya ka gidan duk dai wato ya ka misali mujazi ne. Na mu ma inda na ba abin da ke gunmu illa ya rabbi, sai dai kawai mu kama ce ya rabbi ya rabbi, domin Allah nan shi ke gare mu ya kan shi za mu kama ce. Wannan kamar an share wato ya wato rabawa ya rabbi. Idza wajadna quwwatan, in mun samu wato ƙarhi, ƙarhin nan wato ko ta gina ko ta wadata, ko kan koko na mulki, Ko a'a, wato ya ka ƙarhin nan na wajen gehen ilimi ne, kai duk irin ƙarhin da muke gani muna da shi. Fala na'tamid alaiha, kan mu danga, kan mu dogara alaiha akan su ƙarfafan nan da muka nuna da su. Kai dai da ku nuna ya rabbi, ya rabbi. Ko da ko kayan ƙarhin bukuta nisa, ko da kayan ƙarhin wato Daƙyanusa, wato annabi sannan ga kuɗi ga jama'a. Wa in ra'ayna fa, in mun ga rauni, fala da kan mu diba zuwa ila aka zuwa ga raunin mu, kai dai da ku ya rabbi. Duk irin yadda muka ga wato ya ka rauni mai rauni, ko da talauci ko na rashin lafiya ko da menene, mu fa sani ba mu da komai in ba ya rabbi ba. In waje da na yi suran, in mun samu sauƙi, mun samu gina, wato ya kare misalin mu ne, wato ya kan mu ne sarkin kuɗin duniya, mun wuce kowa kuɗi ga duniya. Mu sani wannan kuɗin ya kama jazi ne, ba mu da komai sai dai ya rabbi. Usra, in mun samu wato ya ka talauci, komin talaucin da muke da shi, mu san ba mu dai da komai sai dai ya rabbi. Sai haka in ma lahiya muka samu, duk irin lahiya da muka samu, mu san ba mu da komai sai dai ya rabbi. Su kuma ko mun samu janti, mu sani wato ba mu da komai sai dai ya rabbi. Mujtami'i ne, muna masu haɗa taro, duk irin taron da muka ga mun tara, mun kai inda muka kai, ba mu da komai wato kan mu ruku da shi sai dai ya rabbi. Mu san ba mu da kowa sai ya kare. Mutafarriqi ne, in mun samu wacewa, kowa ya yi ɗaya ɗaya ɗaya, wato ya kama ka san inda ɗiyanka suke, ba san inda matarka suke ba, ya ka an wace. To ka sani dai baka da kowa, ba mu da kowa sai dai ya rabbi. Wa hadha, wannan laysa illa lana, komi ba shi gare mu, wato ya ka laysa ba shi sai dai wato ya ka wannan ɗaya ne ke gare mu. To mu sani fa mu jama'an Muhammadiyya, al'ummomi, wato al'ummomi ƙablana waɗanda suke kahin mu, a ce ummatu nabiyyu wani, ummatu nabiyyu wani, ummatu nabiyyu wani. Laysa lahum an yad'u Allah tabaraka wa ta'ala, bai halatta gare su su roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, ba halal ba ne gare su, an hana wannan abu. Idza aradat lahum hajatun, idan buƙata ta gitto gare su, ba su da ikon su roƙi Allah. In ta gitto gare su, ya'tuna li nabiyihim, sai su je musu annabin su. Yadlubuna minhu an yad'u Allah lahum, suna biɗa to aka da gare shi ya roƙi Allah gare su. Ba su da ikon dama duk musibar da ta same ka inda kake can wurin iyaka ka roƙi Allah ya yi ma wannan musiba. Sai dai su rugo su zo wajen ba annabin su, wato ya kame. Ai ɗaluta ayyami ya karantar da kai. Ɗaluta ba zuwa yayi ba wajen ba annabin wannan zamani, yana ganin kamar malami ne, ya ce mai addu'a ya gane to jakunan sun ɓace, abin da yake kiwo sun ɓace, kuma sannan ya yi mai diba. Sai ya ce a kai ai ba wannan aiki ba, ya ce ɗauki sanda ga ta nan gudu tsawo, ya gudu tsawo. Ya ce ya ka ai Allah ya baka mulki ya ka bani Isra'ila. Ya ce a don Allah bari mun ba ba da mani da Allah ya ka gani dabbobi nake kiwo sun ɓace. Abu wasu wasu ya ka kuye na gaskiya. Wato saboda ba su da hali, wato ya kai ta roƙo Allah can wurin ya ce ya kawai ya gane dabbobi ne. To wa nahanu mu wato ma'asharul Muhammadiyya a'ɗainal izna ko uɗinal iznu, an ba mu izini al-mutlaqu, izini wanda ya zan ya kawo mutlaqin izini fi zikirin lahi, a cikin zikirin Allah akan kowane hali ko duk inda muke, ba sai an ce kana da tsarki ba, komin cikin ƙazantar da kake iyaka alal misali. Wa du'a'u, an ba mu yin izini ga addu'a mu biɗi abin da duk muke so ya ga Allah duk inda muke kuma duk halin da muke ciki. Waɗanda minhu, an ba mu izini biɗa abubuwa ya ka ga Allah na duk irin abin da muke so mu tunkari Allah mu kama biɗe shi. An ba mu wani izini fi kulli hali, akan kowane hali min al ahwali. To ashe ko mu mun tabbata alhamdulillah.
To shi da Allah tabaraka wa ta'ala cike cewa duk waɗancan malmalku da musulmai maza akan wannan tartibin da na mataye duk da wato ya ka addallahu, Allah ya tanadi magafartan gafartawa lahum gare su. Bayan wato martaba gafartawa duk gaba ɗaya ba ɗauke su mai aka masu laifuka, an ɗauke su kan ba su taɓa laifi ba. Wa ajaran, da wani irin wato ya ka biyan albashi aziman, to abubuwan da ya zama to ya kawo ma'ana wato da sakamako na tajallin zati. Abin da ya zama wato azima har ga Allah ya faɗe shi aziman, to wannan haka ka so ka gani, domin ko na mi na Allah bai da iyaka. Ala jami'ar da'ata, akan taron duk da'o'i waɗanda ta yaka su kai da mazansu da matansu. Musabbabi ga wannan mata ta manzon Allah iyaka da ta tambayi manzon Allah ta ce, to wai ya lamarin yake? Mun ji Allah yana labarin mazaizai ga cikin Qur'ani, ko mun ji Allah yana maganar matayen manzon Allah cikin Qur'ani, to su mata fa? Wa ma kana
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
To ma kana, bai hallanta ba, bai kamata ba limuminin gato ya kawo mumini namiji, wala muminatu wala muminatu ya kama ce. To haka hukunci yake. Sababu nuzul hadhihi aya, dalilin saukar wannan aya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khadaba Zainaba. Annabi ya bi da auren Zainabu bintu Jahashin, diyar Jahashu. Ummuha, uwarta ita wato Zainabu, Umaima. Ita kuma wato Umaima bintu Abdul Muttalib, ya ka diyar Abdul Muttalib. Amma ta Rasulullahi ita ce sallallahu alaihi wasallama. To wa kanat, ita Zainabu ta zan baila, mace ce farason, jalilatan, wadda ta zama mai girman daraja. A jamalu mar'atin fi zalikar yawmi, ita ce mahi kyawun mace a cikin wannan zamani. In aka ce al-yawm, zarafi ne mai faɗi, wato ga wancan zamani. Fi Quraysha, cikin Quraysha, duk Quraysha ta yi su kyau. Wa arfa'uhunna qadaran, ita ce mahi ɗaukaka su ga wajen daraja, duk wajen gehen daraja ta tsere Qurayshawa. Khadabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Zaid ibn Harisata, ga Zaid wato ibn Harisata. Zaid ɗin nan dai kowa san tarihi ne. Don wato ya ka ita mata ar-Rasulu Khadija, ita ta so shi ta ba annabi shi kyauta, kuma annabi ya yanta shi. Abdu, to shi bawa ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi Zaidu din. Aswadu, bawa ne sai dai baki a faɗarsu wanda yake a kawunin. Ana sai Zainabu ta ce da ga manzon Allah, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ana Zainabu, kamar annabi bai sani ba. Ta ce ni wace Zainabu wa? Bintu Jahashin, kuma wato ɗayan Jahashu. Bintu Umaymatu, kuma ɗiyar Umaymatu. An mutu kuma sannan kuma iyaka ita Umaymatu ita ce amiyarka. Ƙanin wa babanka ce kai manzon Allah. An ta kai kanka. Wa ana al-yawma, ni ko ga wannan zamani a ala kadaran ni ne iyaka dumahi dokaka daraja. Fi Quraysh, a cikin Qurayshawa. A jamalun nisa'i, ni ne mahi kyawun mata ya kai manzon Allah. Kan mutum. Wa ala hunna qadaran, ni ce mahi ɗaukaka su wajen daraja. Kai fata zawwujini limu wato ya kan limaula. Ya kake aure da ni wato ya kan gaban auren bawa. To maura yana da iyaka sunan naki da yawa barkatai barkatai. Amma abin da ake ce maula, da yawa akan samu bawa ga gida saboda tsananin biyayyar bawan, biyayya ta kai inda ta kai, ba a yanta shi ba a yi komai ba, sai a bashi ga gida.
In aka bar shi ga gida, ƙananan 'yan yara in suka taso sai su suna cewa baba baba, ba su san ma yadda yake ba, sai in an haɗa tarihi a ce wani ba ɗan gidan ba ne, ba 'yan tashi ba komai ba, amma kuma ya kai muƙamin wanda ba a bautar da shi ba a komi da shi ya kai an bashi nan. To wannan shi ake ce maula. Mahaifin haka wannan bai yiwuwa ka ce ya ka aurar da ni ya ka almisal. Kai dai manzon Allah ya za a ratta in ka mihi an ta ni ka biɗe na aure ta haɗu ni lina suka ka biɗe ni iyaka don kanka, amma dai ba dai iyaka ga irin kuma bawa ba. Aure kufi'i ko wato ya ka biɗe ni aure amma ga kufi'i na ta kini na wanda ya dace ya ka da ni, amma ba dai wanda ya ka shi daraja ba. Abdullahi bin Jahashan ya kai bin Jahashan akwai ɗan uwanta ne, shi ma wato ya kawo wanta ne. Wa ƙala ya zo ya faɗa manzon Allah misu da zalika irin kwatancin magana da ta faɗa mai duk sai da ya buzuzzube komi, yaushe za ka zo ka yi haka kace kai manzon Allah. To fa nazalat, daga nan aya mai shuɗewa sai ta sauka, aya mai zuwa gaba sai ta sauka. Wa ma kana lil mu'minin, bai kamata ba ga mumini guda namiji, kowane irin mumini ne, ka Abdullahi, kamar irin Abdullahi wa gairihi da wurin shi wato ya kai minal mu'minina. Wala mu'minatan, wala mu'mina mace wato ka Zainab, kamar irin Zainab a ce ya ka me idza qala Allah, in Allah yayi hukunci to Allah ka lura iyaka da Qur'ani wa rasuluhu, wato da manzo ne hukunci ya hukunta amra al'amari an ta kuna lahum khiyara, zabi ya zama shi aka gare su. To wannan wato ya ka hukunci haka yake. In Allah ya sa da Allah ya sa aka je ga muhallin in da aka kawo abin, to ya he kamata don abu in ba kawo muhallin shi bai da daɗi. Duk wato ya ka hamilu sirri annabi wato ya ka al misali da ya ce kullu wato ya ka nasabin wa hasabin ya ka yan kado illa hasabi wa nasabi. To abin da wato ya ka yake nihi nan gado ya ka kwatance akwai ma'anawiyi akwai suri. Ma'anawiyan gado wato suriyan gado shine irin wanda muke yi in mun mutu daga nan ɗaya musu gaji abin da muka bari na duniya. Ma'anawiyan gado shine wanda ya zan annabi wanda ya gaji sirrin annabi tun daga nan ya ta tahiya ya ta tahiya har wato ya ka na ƙarshe ya ka gado shine ya ka ma'anawi shine kan ya ce illa to nasabi wa hasabi. To in ba an kawo a warwarewa to haka lamarin yake ya kaga hamilu sirri. Idan manzon Allah ya hukunci to Allah ya hukunci. In wato hamilu sirri ya hukunci ya zo ya ce mai iyaka almisali ga cikin jama'a ya ce ga kaza ko ya ce mutum guda ga kaza ga kaza, kan mutum ya ga ra'ayin shi bai yi ba abu bai yi ba daidai ya ce ya kawo wato ya kana shi. Gitta wannan da ka kai ka gitta manzon Allah ka gitta ma Allah. In shewa Ahmadu Jani ne ka gitta ma ka gitta manzon Allah ka gitta ma wato ya ka Allah. In Shehu Ibrahim ka gitta ma wa wato ya ka gitta ma Shehu Ahmadu Jani ka gitta manzon Allah ka gitta ma Allah. In Shehu Aliyu ne ka gitta ma ka gitta ma Shehu Ibrahim ka gitta ma Shehu Ahmadu Jani ka gitta ma wato ya ka Allah. Haka wato ya ka abubuwan ya ka suke tiya. Wato Allahn da kake biɗa da duk abin da kake biɗa nan yake iyaka gare shi, duk can inda kake hange-hange iyaka babu komi can, duk komi ya dawo wato iyaka nan wurin nan ake samun saba da komi da komi da duk irin abin da kake biɗa na duniya da lahira ba shi ko ina in ba nan ba. To ha an ce wai zaɓi ya zo ga mutum wato ce ya ka a'a ya zo ya gita mai gardanta mai ya abin nan da ka ce haka nan. To ko dai wato ya kawo misali wannan arzikin baka hice shi bai ya ka irin hasarar da ka tabba Allah ɗaya santa. To kaga sai aka ce Allah ya yi hukunci sannan da manzon shi don a nuna duk hukuncin da manzon Allah ya Allah ya shi. To haka nan duk hukuncin da Hamidu Sirri ya yi manzon Allah ya yi shi. Min amrihim daga al'amarinsu an yakataru su zaɓa laysa lahum ba shi gare su. Mubarak tiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayan zaɓin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to ba su da wani zaɓi. To haka duk har duk gaba ɗai wato duk wani zaɓi ba su gare shi bayan zaɓi wato ya kan Hamidu Sir.
Duk abin da inda suke kallon arzikin nan, wallahi can babu shi. Duk wato ya ka komai da ka sani da na duniyar da na lahira yana nan wurin nan. Kuma gitta masu gitta manzo Allah ne, gitta ma Allah ne. Fataba, daga nan waɗannan sai suka tubo wa radiya, sai suka yadda. Wai da Zainabu wato da Abdullahi. Bi maka tarar rasulu, ga abin da manzo ya zaɓa sallallahu alaihi wasallam. Fakafa ahallahu, kuma da suka sallama haka ta yadda, sai Allah ya mata sakamako. Dama shi umarnin Allah haka yake, ya kada kayan tasalimi tun farko. To kai ko ka jira sakamako Allah. Bi an zawwajaha, shi Allah sai ya aurar da ita Zainabu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita Zainabu sai Allah ya aurar da ita ga manzo Allah, ba a saka mata ba. Duk martabar da take ji, duk yadda take jin martaba, ko da yake duk abu guda ne, gida guda ne dai, ba ta cewa iyaka martaba annabi ta wuce ta ba. Kamar sayati, kamar da sannu abin da sannu zai zo. To shine Allah tabaraka ta'ala ce wa man ya'sillah, duk wanda ya kurkuri ya saba ma Allah fi jami'i awamirihi, a cikin taron dukkan wato iyaka awamir ɗin Allah, wa nawahihu, a cikin dukkan hane-hanen iyaka Allah. To wannan wanda ya saba ma Allah haka, ku sani akwai bid'a, ku sani akwai ɗabi'a, ku sani akwai al'adun gari, ku sani akwai wato iyaka irtirsali. La takun mustarsilan, wato kun tabi'an. Abinda ake cewa mustarsili, kamar yanzu iyaka irin wannan zamani ganin sai ka ga mutum ya kai misali yana da ɗan karatu, wato iyaka bai iyaka a dunkule ga hannu ba, sai ka ji wato iyaka ya samu wuri ya ce iyaka zai je yi wa'azi. Wai ya je ya ɗauki Ƙur'ani ya zo ya yi ta shegantaka kwata-kwata, ya je ya ja mutane, kuma iyaka bai da kowa, wai shi ya runkusa ya yi maka shi, ya keta maka shi hanya, ya bi Allah, da Allah zai sadu. To babu ibada da wato iyaka da irtisali, na ɗaya kenan. Babu ibada da to bid'a, wato ya ka almisali, na biyu kenan. Babu wato ya ka ibada da ɗabi'ar kaka ci, to ni dai ɗabi'a ta da al'adata. Babu kuma wato addini ko wato ya ka da al'adun ƙasa, duk babu wato ya ka ne. Wato kazan dai tabi'an ala kulli halin, kazan dai mai biya. Amma an yadda wato abin da ake ce mai ibada, wato kun fi sijin shari'atar nabiyina sallallahu alaihi wasallama, ka ƙayyade rayuwarka wato da mamura ta shar'ihi, wato ya kaka mi, ko kuma ka samu hamil sirri wanda wato ya ka za ka dimbe bai ci rayuwarka shi ɗai, wato ya ka kake bi, annabin kake bi, in wato ya kaka mi. To amma an ka kurkura ka sako wato ya kawo waɗannan ya ka, to ka halaka. Shi ne wa man ya asilla fi jami'i awamirihi wa nawahihi wa rasuluhu, ya saba ma manzo ne iyaka haka shi ma fi jami'i mamurati, a cikin dukkan taron mamuratun shi, wato wa jami'i manhiyatu, ga dukkan manhiyatu din shi. Haka da wa hamil sirri, lamiri ne iyaka na kowane ne ya saba ma hamil sirri. Faqad lalla, wannan ya ce iyaka ya ɓace ko wane ne. Ba maganar wannan a ce iyaka sai ka ce iyaka sai dai mai mulki ko iyaka gani ko waye. Lalalan wato ya ka ɗaya muwa ɓacewa mubinan wadda take ƙiri-ƙiri, wato ya ka almisali. Domin wato ya ka nafsu ɗaya ke jan shi, shaiɗan kawai ke jan shi, kuma hawa ɗaya ke jan shi, sannan shaiɗan ke jan shi. To bayyana ma'ana, to shehu sai ya kawo wata magana ya ce ƙadamul mufassiru, kafa mai yin fassara zallat ta darje ta yi daji. Fi hadhihi al-aya, akan wannan aya ailan kowa cikin magana. Zalilan, wato darjewa ka kabiran bubba. Wai a cikin wannan aya da na kawo wata mina, saboda ya ka shi shehu yadda yake sai ya ɗauki Jalalaini, tafsirin Jalalaini, wato ya ka sai ya rubuta cikin wannan littafin. Bayan ya rubuta sai kuma ya wuce da nashi iyaka me, sai ya kama abin da ke cikin aya cikin ƙunshi shi ke hitarwa na zahiri, abu bai kawo iyaka ba da na abu sai baka ɗan masa ba. To shine ce hazihi, wannan aya akbaru min ukutiha, wannan darjewar da mai fassara yayi ga wannan aya Ita ce mafi girma ga ƴan uwarta. Mun taɓa faɗo wato ya ka can da ba inda wato ya ka shi mai Jalalaini ne huɗu wani wuri ce Ibrahim mai gyara. Ƙala shi mai fasara ya ce wai annabi fa zawwajaha annabiyu, annabi sai aure da ita sallallahu alaihi wasallam da Zaidin. Haka shi mai Jalalaini ne ce. Sun bayan annabi ya aurar da ita to ga Zaidu, basaruhu ganin annabi waqa alaiha sai ya auku ga ita wato ya ka Zainabu. Ba da hinin ba zamani ma mai tsawo. Hinin ɗin ne wato ya ka yana da ya ka fasara yana iya ɗaukar kwana 40, yana iya ɗaukar shekara 40, yana iya ɗaukar ma abin da ba iyaka. Hubbuha son ta fawqa a fi nafsi sai auku a cikin son annabi, a cikin kan annabi bayan auren mazai da ita. Karahatuha kyamatta da kinta wato wa fi nafsu Zaidin sai ya afku a cikin zuciyar Zaidu. Haka mai Jalalaini faɗa. Sun maƙala linnabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Zaidu ya zo ya ce linnabi sallallahu alaihi wasallam uridu firaquha, ina nihin in rabu da ita, ya ce ma annabi. Faƙala sai annabi ya ce amsik alayka zawjaka, riƙi matarka gare ka ga ka sake ta. Haza wannan da kuka ji an faɗi ƙaulul mufassir, to shi ne ya ce ya ka kaushi ta darje. Wa haza wannan laysa huwa alwaqi, wannan abin da aka faɗa ba shine wa abin da ya zama mai aukuwa ba, ba haka abin yake ba. Domin wala yaliqu abin bai dacewa bi martaba ta asfiya illa ga martaban wato ya ka farfaron wato masoyan Allah, abin da ake ce ma safiyullahi, in ka kai mukamin haka ya ka Allah ya hana ma duniya ya hana ma aljanna ya je haka wuta ya ka baka san kowa sai Allah, sai in ka kai haka ka zan safiyullahi. To bai dacewa to ya ka ga farfaron masoyan Allah tabaraka ya albarka wata Allah ya ɗaukaka su ne ya ka manyan manyan waliyai. Wala siyama balle ma a ce bi alamara mursalin da mahi ɗaukaka dukkan abin aikowa, duk wanda za a aiko shi ne mahi ɗaukaka daren wajen daraja inda Allah tabaraka ta'ala. Bai yiwa a ce wai wannan abu ya auku gehe ne ko kaɗan. To haka ake so ya ka dama fatahi, domin wato ya kama mutum in dai ka zan mutum aka zo aka ce Shehu Ibrahim ya ce kaza, to nan take kana gane Shehu Ibrahim yana faɗin wannan magana ko bai faɗi, sai ka ce eh lallai. In ko ƙarya ce aka mai ka ce ƙarya ne, ko za a ce mujaddidi ya ce kaza, nan take ka ce eh, ko ka ce ya lalle mujaddidi na faɗin wannan magana, ko ka ce a ƙarya ake mishi. A wata wato ya kawo ta takarda na taɓa wani tana yawa aka ce shi mujaddidi ya ce billahi allazi la ilaha illa wallahi tallahi in an kata wani abu sai buƙata ta biya. To kaga da ganin wannan ya kama ta gama a kama shi a bashi kashi. Shi mujaddidi zai zo ya ce ya ka billahi allazi la ilaha illa huwa in aka aikata abin da sai buƙata ta biya. Wannan ka da ji ya ka ƙarya ce. Wannan suke ta kama. To wala yumkinu Zainabu, Zainabu wato ya ka Zainabu wala yumkinu baiwa, domin ita Zainabun nan ta rabbat ta renu ma'ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khaymatin wahidatin, a cikin hema guda, gida guda, ɗaki guda, tare da manzon Allah ɗaki guda suka tashi, wancan guda ta riƙe su. Baituhum wahidin, gidansu guda da wato ya ka Zainabu shi manzon Allah. Kaifa husnaha, ya kyawun Zainabu ya kafa yake ɓowa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gaban manzon Allah. Wai sun mai yadda sannan sai da ba sai annabi ya cinkayi kyawanta, wato sai ya cinkayi alaihi ga kyan nan ba da tazwiji Zaidun bayan auren wa Zaidu wato ya kasu mai hubbu hasanan sai manzon Allah so ta. Ya zai wa haka? Hiya wato ya ka min nasha'atiha, ita tun daga wato tsatsata wata tun daga yarancinta daga faruwarta tana nan bi mar'amin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga idanun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ga magana ta sallallahu alaihi wasallam. Hatta hashi manzo Allah ga waje ya aurar da ita da Zaidin ga Zaidu. Kaifa yaya za a ce basarhu ganin annabi ta akkara ya basar ya aukuwar gani ne ya jirkintu alaiha wai akan wai Zainabu. La hada wato laysa huwa alwaqi, wannan ba shine mai akuwa ba. Kullu hada la asala lahu, dukkan wannan babu asali gare.
Kai dai innama kawai alwaƙi abin da ya zan yana abuwa ga yanayin shi shehun zai faɗe shi. Annan nabiya dahira annabi sallallahu alaihi wasallama zawwajaha ya aurar da Zainabu li Zaidin ga Zaidu. Bayan ya aurar da ita sai Allah fa auhallahu sai Allah ya aike ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya wahayi gare. Anna Zaidan lalle Zaidu sai ya dulquha da sanu zai saki ta. Sai ya dulqu Zainaba da sanu zai saki Zainabu. Allah ya faɗa mai Zainabu walaysa zawjatun lahu bata zama mata gare ba. Ba matar shi bace ta fi ƙarfi ne. Allah ya faɗa ma annabi ba annabi ya aurar da mi ta gare shi. Sai Allah ya faɗa ma annabi ya ce wa inna ma Zainabu zawjatun laka. Kawai Zainabu mata ce taka ya Rasulullah kuma Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sallallahu alaihi wasallam. To alima haza annabi ya san wannan bil wahayi da wahayi a to amma ta gefen wahayi ya san wannan. Wa huwa khafihi shi ko sai na ɓoye shi. Makin ya zo ya ce to Allah fa ya sanar da ni kaji kaza kaji kaza kaji kaza sai annabi na ɓoye wannan abu. La'annahu domin wannan ilimin laysa muta'alliqan bit tabligi bai zan irin wanda ya ta'alluki ba ne da isar da aiki ne. Akwai wato ya kawo ulumu waɗanda yake ba su zama wato sai ta'alluki da isar da ake ba bai faɗin su. Ilamun lahi lahu sanarwa Allah ga annabi annahu sai zawwaju Zainabu da sannu shi Allah zai auren mai da Zainabu to laysa fihi haqqul ahad wato haƙƙi ga mutum ɗaya ba shi a cikin wannan abu balle annabi faɗi. Ya ce to ya ka to lalle Allah ya sanar da ni amma ita Zainabu da sannu Allah zai auren man da ita to babu haƙƙin kowa balle faɗa mai. Ku sani wa sararu rububiya wato asararu rububiya wai asararu halartar rububiya asararran wato ya ka wato halarar rububiya allati waɗannan yaddalu alaihar anbiya waɗannan da annabawa su ɗai ke iyaka cikin kaya asarrai wato na halara wal asfiya da farfarin masoyan waliyan Allah su kaɗai ke iyaka cikin kaya irin waɗannan asarar wato iyaka na halara. To wala haqqa lil khalqi babu haƙƙi ga harƙu fiha a cikin su. Sab shine sai iyaka ba kuma dole ba ne su faɗa mu harƙu. Kuma su da annabawa da waliyai laysa alaihim ba wajibi ba ne bisa gare su an yabluguha su isa da irin waɗannan abin wato iyaka na jami'in nasi. Amma abin da ya zan dole sun isan mu mutane amma irin waɗannan abu su iyaka ba. Ai an taɓa yin ita haka. Shi annabi yana zuwa yana cewa Abu Lahab ya baba amin billahi ya baba amin billahi. Amma annabi ya san mashi'a ta Allah ta yi ta'alluki da Abi Lahab dan wuta ne. Ya san da haka. Amma kuma gashi yana kiran shi yana cewa ya kai amin billahi. To da yawa babu haɗarin da ya kai ya ka Allah misali in kana zaune da Hamidu Sul wallahi aka tun daga nan Allah ya kaf yana ba da tarihin ka da duk irin arzikinka da komi. To amma wato ya ka rufe to irin waɗannan abubuwa waɗansu wato ya ka Allah misali ba sun yi ta'alluki ba ne ga irin abin da wajibi ne su isar da aikin. Sai dai ya shiru. Amma irin wannan in ya samu amini yana ya samu amini yana ya samu amini yana cewa kaga wannan da kake shi dan wuta ne yana iya ce mu haka ko ce ga kaza shi ga kaza shi wato ya ka amma bai ya ka isar da irin wannan wato ya ka aikin. Shi na sa shi annabi ya fa aka fa haza sai ya ɓoye wannan fi nafsi a cikin kanshi.